A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A yau Laraba, 20 daidai ga watan Shawwal, hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 4 miladiya 2026. Ci gaba da karatunmu na littafin Hamziya, yau za mu tashi kan shafi na 30 daidai. Muna roƙo abin da za mu karanta Allah ya datar da mu, kusakurai kuma ajizanci da alin koyo Allah ya yafe mana baki ɗaya. A farkon farawa, Al-Imam Al-Busairi ya ci gaba da cewa kulli yaumin, kowane yini a gare ni yana daidai da Ashura'u, ranar Ashura, saboda baƙin cikin abin da ya sami ahli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu ardin, hakan nan kowane ƙasa, likarbi, ga baƙin ciki da nake ji na rashin waɗannan ahalin Annabi sallallahu alaihi wasallam, likarbi minhu, saboda baƙin ciki da nake ji na rasan su, Karbala, daidai yake da Karbala. Kana iya haɗawa kuma ka ce kulli yaumi, kowane rana, wa kullu ardin, da kowane ƙasa, likarbi minhu, saboda baƙin ciki na ga su ahalin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Karbala'un, Karbala ne, wa Ashura'un, da kuma Ashura'u. Sai a haɗa Karbala da ardu, sai a haɗa Ashura da yau. Ala baitin nabi, ya ahalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna fu'adi, lallai zuciyana, laisa, sai ka ce to at-ta'sa'un, lallashi, laisa, bai kasance ba, yuslihi, zai sance ma zuciyana ko zai lalashi zuciyana, ankum, akan abin da ya same ku. Gaira anni, sai dai ni, fawwaltu amri, na miƙa al'amari na, ilallahi, zuwa ga Allah maɗaukakin hali, maɗaukakin sarauta. Wata fuwidiyal umura, kaga fawwala al'amurana da na yi ga Allah akan wannan musiban ɗin, bara'un, shine kuɓuta ga barin wani dabara da nake da shi ko ɗaukan mataki. Rubba yaumin, ko da yawa kwanuka, umsi, nakan yi yammaci, bi Karbala, a Karbala. Sai yake cewa rubba yaumin, mafi yawan kwanuka, bi Karbala yi umsi, ai ga Karbala ne nake yin yammaci na, bi ma'ana baƙin ciki nake tashi daga safe har dare ina baƙin cikin abin da yake ya faru a Karbala. Amma duk da cewa azzaura'u, a wa'ansu mutane na daga cikin ahalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, khaffafat, sun sauƙaƙa, ba'da wizrihi, wani sashi na nauyin abin da yake damina, saboda sun ɗauki fansa wanda suka iya ɗauka. Wal a'adi, abokan gaba kuwa wanda aka yi musu na sakayan abin da suka aikata, ka anna kullu tsarihin, ka ce kowane yasasshe a cikinsu wanda aka kashe shi a fagen dama, a fagen daga, ka ce alwika'un, wata ƙulli ce, wata salka ce, a menene?
Minhum zukku julla anhu minhum zikku.
Wala adi, su abokan gaba, ka anna kullu tsarihin minhum, ka ce kowane yasasshe wanda aka kashe shi a filin daga, alwika'un, ka ce salka ne wanda hulla anhu ziqqu, wanda aka kwance, aka warware maɗaurin shi. Ai idan yana ɗauke da ruwa, idan aka warware maɗaurin ɗin gashi an jefar da shi, za ga ruwan ɗin ya dulala. Hakan nan kullu tsarihin ɗin za a ga jini ko yana malala daga cikin shi, an kashe shi. Ala baitin nabi, ya ku ahalin gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, ibtun, kun daɗaɗa, fa tsaba madhuli, yabona da nake yi, wa tsaba, ya daɗaɗu, fikum, a cikin ku, wa tsabar risa'u, hakan nan kuma ta'aziyya na marfiya na da yake yi, shi ma ya daɗaɗa gare ku. Ana ni Madhikum gurin yabonku Hassanu kamar Hassanu nake. Fa idza nuhtu, amma idan na koma na fara kuka alaikum akan abin da ya same ku na musiba, fa innani al-khansa'u, sai in zamanto kamar khansa'u. Suttumun nasa, ku kun jagoranci mutane bittuka da tsoron Allah. Wasiwakum, amma waninku albaida'u fararen azurfa, wasafara'un fararen gol, wasafara'un da jajayen azurfa, sawwadatu ita ne ta jagorance shi gurin aikata abin da yi. Sun bi duniya ne da kuma dukiyar naka ba shi yasa suka yaƙe ku. Wa bi ashabika ya rasulullahi, ina kamun kafa da sahabbanka tsarkaka wa'anda suka tsaya da gaskiya bayanka. Alladhina hum ba'daka fina hudatu, wanda suka zamanto abin koyi shiryayyu masu shiryawa gare mu, suka zamanto masu shiryawa fina a cikin mu ba'daka bayanka. Wal ausiya'u, suka zamanto kuma masu yin wasiya a gare mu da mu yi aiki mai kyau. Ahsanu ba'daka al khilafata, sun kyautata khalifanci ba'daka bayanka, fi dini cikin addini. Wa kullum kowanne a cikin su iza'un macancanci ne lima tawalla ga abin da ya jibinta na shugabanci. Aghniya'un baki ɗinsu mawadata ne ga abin da Allah ya ba su, ba su biɗan wani duniya don su aikata abin da ake son su aikata. Naza hatan tsarkaka ne, fuqara'un kuma mabukata ne izuwa ga ramanka Ubangiji, izuwa zukatansu mabukata ne. Ulama'un maluma ne, a'immatun kuma shugabanni ne, umara'un sannan kuma masu umarni da aiki mai kyau ne, masu hani da mummunan aiki. Zahidu fid duna, sun yi gudun duniya a nan duniyan ɗin. Fama urifal maila ilaihim ilaiha, ba a san karkata zuwa ga duniya a tattare da su ba. Fama urifal mailu ilaiha minhum, ba a fahimci kuma ba a san karkata ilaiha zuwa ga ita duniyan nan ba, minhum daga gare su, walar ragaba'u ko kuma kwaɗayin ita duniyan nan. Hakan nan suka yi suka koma zuwa gare ka. Abin da muka faɗa daidai Allah ka tara mu alada, kusakurai kuma ajizanci da hannun ku Allah ya fi.